Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Allah ce ya ku wadanda kuka yi imani, kunu ansarallahi, ku zama masu taimakon addinin Allah, ku zamto masu taimakon addinin Allah. Ya ku shugabanninmu na Najeriya, wai don Allah, don girman Allah, ba kwa zuwa ƙasar Makka ne? Ba kwa zuwa ƙasa mai tsarki ne? Ba ku ganin yadda bayan Allah suke taimakon addinin Allah? Ku dubi haramin Makka, ku dubi haramin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kullum cikin hidima ake 24 hours. A garin nan an samu mutum Suleimanin Raji, wanda a tarihin duniya a wannan karnin babu mutumin da ya taimaki addinin musulunci da dukiyarsa kamar sa. Shine mutumin da ya gina wa Allah masallacin da banda masallacin Ka'aba babu masallacin da ya kai shi girma a nan cikin garin Makka. Waƙafi fi sabilillahi. Ya gina hotel inda za a zauna fi sabilillahi, a ciyar da bayin Allah fi sabilillahi. Allah madaukakin sarki yana cewa kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrasnaha qauman akharin fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu wa ma kanu munzirin. Da yawa nawa ne suka mutu, suka bar gonaki, suka bar mare-mari, suka bar shuke-shuke, suka bar manya-manyan mukamai, suka fita cikin ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya ba su da kayan marmari, sun mutu. Kazalika wa aurasnaha qauman akharin, haka suka mutu, wasu kuma suka gaji wannan abin da suka bari na daban. Babban tashi hankalin fa ma bakat alaihim sama'u wal ard, sama ba ta kuka don mutuwarsu ba, ƙasa ba ta kuka don mutuwarsu ba, wa ma kanu munzarina, ba su ma zama abin dubawa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba wani ɗaya daga cikin mu face yana ƙofa daga cikin ƙofar musulunci. Kowa ya ji tsoron Allah, kar a ci musulunci yaƙi ta ƙofar da yake. Ya ku shugabanninmu, akwai amana biyar da Allah ya ɗora a kanku. Allah maɗaukakin sarki ya ɗora muku amanar rayukanmu. Wallahi duk shugaban da ya jagoranci al'umma sai Allah ya tambaye shi rayukan al'ummar da ya jagoranta. Sai Allah ya tambaye ku addininmu. Wallahi sai Allah ya tambaye ku ya kuka bar mu muka yi addinin nan da Allah ya yarda da shi. Inna dina inda Allahi islam, yardajjen addini wanda Allah ya yarda da shi shine musulunci. Wa man yabtagi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya biɗi wani addini ba na musulunci ba, Allah ya ce ba za a karɓa masa ba, kuma ran tashi alƙiyama zai zama cikin tababbu waɗanda suke asara. Yau an wayi gari ana samun mutane da suke ridda a Najeriya su bar addinin musulunci. Wallahi duk shugaban da a lokacin shugabancinsa wani ya ridda, wallahi ya shiga uku a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Ya tanaji ansar da zai baiwa Allah ranar tashin alƙiyama, domin shine addinin Annabi Ibrahim. Addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine addinin da Allah maɗaukacin sarki ya yarda annabawansa gabaki ɗaya su. Annabi Ibrahim ya tara iyalansa yana ce da su, mata abuduna min ba'adi, me za ku bauta wa bayana? Qalu na'budu ilaha.